Rundunar Sojin Saman Najeriya ta ce ta lalata haramtattun matatun man fetur guda 12 da kuma rumbunan ɓoye ɗanyen mai guda biyu a jihohin Abia da Rivers. A wata sanarwar daraktan hulɗa da jama'a na Rundunar Sojin Sama ta ƙasa AVM Edward Gabkwet ya fitar a Abuja, ya ce Rundunar Sojin Saman Najeriya ta ƙara matsa ƙaimi wajen daƙile harkokin satar ɗanyen mai da sauran abubuwan da ke gurgunta tattalin arzikin ƙasa a yankin Niger Delta. Ya ce matakin samamen da rundunar sojin saman ta kai ga wuraren ya ƙara fayyace yawaitar haramtattun matatun ɗanyen mai da ake da su a wuraren, waɗanda duk an yi musu danga a yankin Mezi a jihar Abia. Sanarwar ta ce daga bisani an tura dakarun sojin ƙasa don ƙara ɗaukar matakai a kai. Gabkwet ya shawarci al'ummar yankin da cewa samar da haramtattun matatun mai da kuma satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta na da haɗari ga rayuka da kuma muhalli.